Al-istitala, wahal da mutane, wahal da mutane. Mutum dinga sarrafa mutane kamar waɗansu bayinsa, ba ma bayi ba, kamar ba abin halitta ba. Wani ya samu talaka a da'if ya dinga sa shi aiki, kuma abin da zai bashi ba abin kirki ba ne. Ana musulunci haramun ne. Yana amfani da talaucin da Allah ɗora masa, to shi kuma ya samu bawa, sai ta wahalar da shi, je ka mun kaza, je ka mun kaza, je ka mun kaza. Wannan haramun ne. Wani zai wahal da baiwarsa ce, ko yanzu mu ce yar aiki, an ɗauko yarinya yar aiki a gida, ta mai da kamar ba mutum ba. Je ki wanke wanke, je ki wanke ɗaki, je ki share ɗakin yara, je ki wanke ban ɗaki, je ki, je ki, je ki. Babu tunanin cewa ɗan adam ne. Wannan haramun ne, wannan babban zunubi ne. Wazzauja, haka mata, akwai mai sa matarsa ta wanke masa kaya, ta goge, kuma ita za ta yi girki, ita za ta yi komai. Wata ko tana da ciki, ba zai rangunta mata ba. Mace tana da ciki, an ce samu irin mai ake cewa bed rest ɗin nan, sai ce shi babu ruwansa. Ta tashi ta yi girki, ta yi wanke-wanke, ta yi shara, babu ruwansa, shi dai ta masa hidima. Ko shekaran jiya akwai ban Allah tana kuka da hawaye irin azabtar da mijinta da yake yi. Ta ce in kira shi, na shi da na kira shi ba lalle ne zo ba, ba lalle ne zo ba. Don yawancin mutane ba sa girmama mutane a irin wannan yanayin. Ta ce ita ke wanke masa, kuma tana da ciki ba, ita za ta wanke kaya ta goge. Ta ce abin da ya haɗa su shine a kodin su kayansa ta kasa wankewa, sai ta aika gurin mai wanki, kuma ba ta samu kuɗin da za ta bayar ba. Shi ita za ta biya, ba shi zai biya ba. Amma da ya zo ce na kayansa da ce ta kasa wanki, ta ga gurin mai wanki, an ce 1,500, ba ta da kuɗi, ya kawo kuɗin a bayar akan wannan ya tsinka mata mari. Sai gamu da Allah, Allah na jiran shi. Ka samu mace, ka mai da kamar wata, ko baiwa ba za mata irin wannan ba, ko baiwa. Tana sana'a haka zai ɗabi'a wanda ya ga dama, ba ta ta yi magana ba. Kuma mahaifinta ne ba ta jarin sana'ar, ba shi ya ba ta ba. Wani irin masifa na wannan. Wani abu in kaji sai ka ɗauka musulmi ba zai iya aikata shi ba, amma saboda zukatan sun bushe, babu tsoron Allah, sai ka ji abin da ake aikatawa da sunan aure, abun ba zai misaltu ba. Allah ya tsare. Kabira ta 52, cutar da maƙoci. Kabira ta 53, cutar da musulmai gaba ɗaya ma. Da inda musulmai ke haramun ne ka cutar da shi. Kullul muslimi alal muslimi haramun, haka annabi ya ce, damuhu wa maluhu wa irduhu. Duk inda musulmi yake yana da alfarma guda uku a kanka: kare masa jininsa, dukiyarsa da mutuncinsa. Kabira ta 54 ita ce cutar da bayan Allah da ɗora musu wahala akan duk wani abin da za su in za su yi mu'amala da kai, sai sun sha wahala kafin a ganka, aiki ne, kafin a ji sakamako daga wajenka aiki ne, kowa sai sha wahala. To wannan haramun ne ka zama sanadiyar wahal da mutane. Kabira ta 55, sakin tufafi, sai bar tufafinsa na taba ƙasa, wannan babban zunubi ne. Kabira ta 56 ita ce sanya hariri, rigan hariri da kuma azahab, wato Zinariya kenan ko ga maza, amma mata suna iya sawa. Kabira ta 57 ita ce gujewar bawa. Lokacin da ake da bayi, bawa haramun ne ya gudu. In ya gudu, ya aikata babban zunubi. Kabira ta 58, mutum ya yanka ba don Allah ba. Kabira ta 59 shine mutum ya kira kansa, ya jingina kansa da wanda ba shi ya haife shi ba. Kar mutum ya kira jingina sunansa sai da mahaifin da ya haife shi, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Mahaifin da ya haife ka, da shi ne za ka jingina sunanka, wane ɗan wane. Haramun ne ka jingina sunanka da wanda ba shi ya haife ka ba, sai dai ko in wanda ya haifi wanda ya haife ka ne, shi ma mahaifi ne. Ba kira ka da sunan jingina da sunan mahaifinka ba, amma an jingina da sunan kakanka, wannan da ɗaya ne. Amma wani can babu nasaba, haramun ne. Kabira ta 60 ita ce jayayya. Ka zama mai musu da jayayya, a yi ta tashin hankali da kai, a yi ta sabawa, wannan kabira ce. Kabira ta 61 ita ce hana ruwa. A zo ɗiban ruwa a famfon gidanka, ka ce sam, a tafau. Rijiyar gidanka ka sa mata makulli. Na taɓa ga wanda ya sa ma rijiya makulli, in za a ɗiba a gidansa a buɗe, in ya gama ya kulle. Ta ai ruwa ba naka ba ne ai. Ba a hana ruwa, sai idan ya zamanto iya wanda kake da shi na amfaninka ne, shi ne ba a bayarwa. Amma baya ga wannan ba a hana ruwa, haramun ne. Kabira ta 62 ita ce tauye ma'auni a wajen awo. Mutum ya dinga tauye ma'auni, wailun lil mutaffifina. Kabira ta 63 ita ce mutum ya zamanto ya amince da kamun Allah subhanahu wata'ala. Ma'anan abubuwan da yake aikatawa ba abu ba ne wanda yake nunawa yana neman tsari da azabar Allah. Komi zai iya aikatawa kansa tsaye ba tare da ya damu ba. Kabira ta 64 ita ce mutum ya cire tsammani daga rahamar Allah. Komin girman laifin da mutum ya aikata, kada ya cire tsammani daga rahamar Allah. Kabira ta 65 ita ce ƙaurace ma jama'a, wadda shine ƙin yin sallah a cikin jam'i ba tare da wani uzuri ba, babu rashin lafiya, babu halin tafiya, babu tsoro, babu komai, mutum ya zaɓi yin sallah a gida shi kaɗai. Wannan ba ƙaramin wato zunubi ba ne, yana daga cikin manyan zunubai. Kabira ta 66 ita ce wato mutum ya doge akan ƙaurace ma jama'a ɗin. Can ya ce mutum ya bar sallar jama'a ya yi sallah a gida shi kaɗai, babu dalili, ba ruwan sama ba, ba tafiya ba, komai ba, to wannan haramun ne. To haka kuma wanda ya doge ya ci gaba da irin wannan, to ya aikata babban zunubi. Kabira ta 67 ita ce cutarwa a cikin wasiya. Mutum ya rasu ko zai rasu ya yi wasiya, to sai a canja wasiyar a cutar da waɗansu waɗanda aka yi ma wasiya. Wasiya aba ce mai kyau. Allah ji kamar Abubakar Dabo, wato shekaran jiya da muka karanta wasiyar shi, wallahi ran zubar da hawaye. Bawan Allah nan kamar ya san dama mutuwa zai.
Ya yi wasiya irin wanda shari'a take so. ‘Yan uwansa duk ya cire musu, ba wanda bai kyautatawa ba. ‘Yan uwansa da ba su da gado, ya ce a raba dukiyarsa kashi uku, kashi ɗayan nan na wasiya da Allah ya bashi ya kasa shi, ina ga kashi bakwai ne. ‘Yan uwansa na wajen uba duk sun samu, ‘yan uwansa na wajen uwa duk sun samu. Allah saka mishi da alheri, Allah ya ji gan shi. Ai wani bai san kowa ba sai matan shi da 'ya'yan shi. In aka mutu kawai kowa sai dai sa ido, bai san kowa ba sai matan shi da 'ya'yan shi, a ruwan shi da 'yan uwansa. Allah ji gan shi. Kabira ta 68 ita ce wato ƙulla makirci. Ta dinga ƙulla makirci ga mutane, ya ƙulla ma wannan sharri, ya ƙulla ma wancan sharri. Kabira ta 69 ita ce bin diddigin musulmai, yana ƙoƙarin ya gano laifinsu ya tona musu asiri. Ta bin diddigin wani, yana ƙoƙarin sai ya gano laifinsa kuma don ya tona masa asiri. Kabira ta 70 na ƙarshe a cikin wannan littafi shine sabbu ahadin min sahaba, zagin wani daga cikin sahabbai ridwanullahi ta'ala alaihim. Allah maɗaukaki ya shirye masu zagin sahabbai, Allah ya ƙara mana ƙaunan sahabbai, Allah maɗaukaki ya ƙara musu daraja a gidan aljanna. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.